Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nan jaridar Mossad ta Isra'ila ce ta ɗora wannan hoton. Netanyahu da Trump yana cewa "Fight, fight, fight." Wato daman duk lokacin da ka ga Netanyahu ya tafi Amerika, to ka jira abin da zai faru. An tafi shan madadi na tsiya kenan, na shedanci. An tafi ƙullawa. Kuma duk lokacin da ka ga haka, to za ka samu shugaban ƙasar ne wa Biden ma ya ɗan yi turjiya kaɗan akan su je su kai wa Iran hari. Ba zan manta ba, wancan karin lokacin Biden da aka yi wannan harin, shi ma ai sai da iji da kanshi. In saƙon ya yi ƙiwa, to sai kaga ya je da kanshi. To bayan ya je da kanshi kuma, to fa shi kenan. Shi ma ai duk wannan surutun da kuka je a wannan yana ta yi, wannan wawan Trump, ai magana ce yana ta cewa mun kai harin nukiliya Iran, mun gama, menene, mun ci nasara, saboda kar a ce za a koma. Shi kuma Netanyahu a daidai lokacin da yake ta cewa ba fa a ci nasara ba saboda su koma. To shi dai gaskiya, magana gaskiya, na ɗaya Trump yana da matsalar cikin gida tana ta ƙara zafi. Abu na biyu, ya san Iran. Shugabannin Amerika tun tuntuni tsoron harkar shiga faɗa da Iran suke, kowa ya san wannan. Sun yadda su faɗa da 'ya'yanta, sun yadda su ƙulla sharrinsu da faɗa, su ta ƙulla mata sharri da wasu abubuwa, amma faɗan gaba da gaba ba sa so. To shi kuma Netanyahu tuntuni babu abin da yake nema irin ran da Amerika za ta gabza ta faɗan gaba gaba da Iran. To Amerika dai ta tsoma yatsanta guda ɗaya, ta dawo da ƙyar, ya ƙone. To da haka tana gudun yadda za ta ji ta ƙara ta tsoma hannun gaba ɗaya. Me makomarta a super power? Menene makomarta a Gabar ta Tsakiya? Dukiyarta take ta Gabar ta Tsakiya da shi take aunawa. A daidai lokacin shi kuma Netanyahu shedan ya nema yi huɗu ba ta kama shi, duk baya ganin wannan matsalar. Shi dai a yi ta ta ƙare, su samu nasara ko ta halin ƙaƙa, ko me zai faru, ko da ita American za ta ruguje, to Isra'ila dai ta samu nasara. Kuma alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkanin su ba za su samu nasara ba. Wannan zai zama harin da za su kai wa Iran zai zama sanadiyar rugujewarsu da Isra'ila da Amerika gaba ɗaya da NATO. Duk wanda ya tsoma hannun shi a Iran, in Allah da ya tafi kenan kuma har abada a ƙasar shi, sai dai a dinga ba da tarihi a ce da wannan ƙasar sunanta kaza. Yawwa, ita kuma Isra'ila dalilin tashin ta kenan, tana dama duk wani mai imani burin shiga an tashi Isra'ila, tana dama ba ƙasa bace, ƙasar wasu ce suka zo suka musu kaka gida. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Nan kuma ana magana ne akan nan da 'yan awanni a Alƙasam za ta saki bidiyo na gaskiyar abin da ya faru da sojojinsu da sojojin 'yan mamaya a Beit Harun, irin yadda suka fatattake su. Ana ta yaɗawa akan sojoji biyar sun mutu, 14 sun ji ciwo. Magana gaskiya wasan yara ne. Maganar soja mutuwa biyar, mutum 14 sun ji rauni, a ce an aikawa har shugaban ƙasar yana wata ƙasar aje a kai mai rahoto. Haba malam, yaƙi fa ike yi. Kana cewa kana cikin yaƙi, sojoji biyar su mutu, sojoji biyar su mutu ya zama abin gigita. Haba da Allah, kar su mai da mu ƙananan yara mana. Magana ce ɗaruruwan sojoji ne suka mutu, a magana ce ta ɗaruruwa ne suka mutu, suka ji rauni, shine gaskiyar zance. In ka buga, watakila kowane mutum ɗaya da suka faɗa mutum 50 ne a ƙasar shi, ko mutum 10, wani ma a ce 50 sun mutu. Na ji a Ibrahim ɗan kasuwa yana kara rahoto akan cewa jirgin ma da ya zo ɗiba su sai da aka ƙoƙarin kai mai hari. Ana je ana lissafin asibitoci wurin biyar aka kai mutane duka, a mutum biyar da suka mutu. Sai ka ce mutane ƙaru, kowane mutum ɗaya giwa ne shi da za a ɗauka a ce an kai sa asibiti biyar. Ɗaruruwa ne is da mugun ambush aka yi musu, tun da kaga ana ta yaɗawa an aika wa shugaban ƙasa su tun yana cikin wata ƙasa an aika mai saƙo. Ai bala'i ya bala'i, kuma dandanan yar action fuskar shi ta nuna yadda ya canja. Ambush aka yi mai kyau. Allah ya taimake ku mazajen Hamas, Allah ya ba ku nasara, Alƙasam. Assalamu alaikum. Nan kuma wa daman na ce muku ana ta rikicin cikin gida a siyasar Amerika tana ta ƙara ɗaukar zafi fiye da kowane lokaci. Rahotannin ne sun yi yawa. Dakta ne ke haɗa wannan rahoton na Amerika, sai ka ji shi kar Mu 'yan jirajirai dai mu ɗan datsu kus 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 kus. Yawwa, to nan wani kamar document ne ƙara fitowa na wani kuɗaɗe 100 millions da ake ga na aka ga Trump ya ba Netanyahu na ƙara gina base ɗin shi na Isra'ila da kuma wasu billions dama an riga an bayar. Ana tunanin ya karɓi, Netanyahu ya karɓi sama da biliyan 4 a shekara ɗaya, ƙasa da shekara ɗaya ma kenan ko za a ce ya riga ya karɓa. To Amerika dai tana ta ci gaba, Amerikan ta rabu biyu: 'yan kishin ƙasa na gaske wanda da ba sa iya motsi, to da kaɗan alewa da Trump ɗin ya sa musu daga farko, to su ne suke ta ɗan fitowa suke yaƙar wasu tsare-tsaren da ake yi tsakaninsu da Isra'ila, da kuɗaɗe da taimakon da Amerika take wa Isra'ila, suna ganin shi a matsayin too much. Da gaba ɗaya sun zama 'yan anshin shata kawai, a yi ta ɗiban abu ne arewa Isra'ila, ba a iya fito a murza gashin baki. To yanzu kuma wani lokaci ya zo da shi ma yanda ya hau ya fara wannan ɗage-ɗagen, yanzu to ko yaya aka ga wasu abubuwa sun ƙetare, to mutane suna fitowa suna yaƙar wannan a kusancin da ake ba Isra'ila yawa. Ma'ana dai a siyasar cikin gidan tana ta ƙara motsawa akan biyayya fa da Amerika take wa Isra'ila ya yawa, suna ƙara tonowa da makamantansu. Da kuma dai banda abin su, mu muka ce ba Larabawa ne 'yan uwan Netanyahu suka bashi kuɗin ba? Ai su ne suka bayar. Me dan ya ɗauka ya bayar a aikin da aka sa shi yayi? Magana ce fa ta kowa ya gani a fili, ya je ya karɓo tiriliyan 5.1. To kuma me dan ya ɗauka security ya ba Netanyahu? Ai ba wani abu bane, ba kuɗin ku bane kuma Amurka mai muku gori. A ba kuɗin ku bane, kuɗin musulman duniya ne, ba naku bane. Allah ya isa mu. Nan kuma a Trump ne ake magana akan ya ɗauki mataki mai girma akan zai ƙaddamar da yaƙi akan cartels ɗin nan wanda dakta ya bamu tarihin su na Mexico. Kun san shugaban ƙasar ta fito ganga-ganga tana ba 'yan cartels ɗin nan kariya a daidai lokacin da Yahudawan Amerika da sunan Canada duk sun haɗa baki gurin taimakawa Mexico da kare wannan cartels ɗin. Saboda nan gurin in ba manta ba, dakta ya mana karatu mai faɗi a ciki, wani kuɗaɗe ne na nan ne tushen shi kuma ta'addanci na ƙwaya da miyagu na duk duniya, cartels ɗin. To Trump shi kuma yana yaƙar su. Me yasa yake yaƙar su? Saboda shi yana kishin America, saboda ba ƙasar da ake zuba mata ta'addanci irin America. A haka tsarin su yake, Yahuda suka tsara abin yadda suka mai da addinin Musulunci na ta'addanci, suke ko ina a duniya suke rabawa 'yan ta'adda makamai da sunan Musulunci. To haka kuma suke lalata American ita ma, ai basu batta ba. Ina ganin a America ne an ce kulle yawan ko mutum nawa ne sai sun mutu kullum saboda shan ƙwaya da makamai da suke hannun matasa. To shi kuma a daidai lokacin da ya shigo yana yaƙar wannan abun. To kuma a daidai wannan lokacin suke haɗuwa su kuma, tunda Yahudawa ne masu kamfaninnikan drugs ɗin a Mexican, ƙungiyar cartels ɗin. To shi ma nan kullum zaka ga sabon rahoto yana ƙara zafi. A shi ne ina jin dakta, abin da dakta yake ta faɗa kenan, mutane a lokacin wasu ba sa ganewa. Ba ƙaunar Trump ake ba ko fatan alkhairi, a ana mai fatan nasara a wancan aikin da yake yi na rigima da Yahudawa. A daidai wannan lokacin kuma muna mai Allah wadai da a yaƙarin musulmai da yake a Gabas ta Tsakiya. Abin da mutane ba sa ganewa, Trump bai taɓa cewa yana son musulmai ba dama. Ainihi ma shine shugaban America da ya fito ƙiri-ƙiri ya ce, "I hate Muslim." Ya tsani musulmai, baya son su, ya faɗa. An taɓa ganin bidiyon shi yana kallon Ka'aba yana maganganu marasa daɗi. Shi ɗan iska ne, cikakken ɗan iska ne Trump. Ba wani mai hankali da zai ƙaunaci Trump dama. To amma menene, sai kuma Allah ya bashi iko yake ƙoƙarin taɓa muradin Yahudawa. Su kuma ka san su, za su baka aiki guda 100.
Ka yi musu 99, guda ɗayan nan baka saka ƙetare ba sai ka yi shi. To shi kuma a daidai lokacin sai Allah cikin hikima sai ya sa mai sha'awar ya gyara America shi. To su kuma America ba ta cikin budget ɗin ƙasar da za a gyara, sun tana cikin budget ɗin ma da za a karya ta. Saboda in suka gama gyara Greater Israel da suka dawo, to a daidai lokacin da suke niyyar su lalata ta kenan, su fasa ta da ɗaiɗaice ita ma. Shi yasa suka ajiye mata dabanci da shaye-shaye da komai, saboda ba wata ƙasa da za su bari mai ƙarfi a tsaye a duniya. To in suka dawo sun gina Greater Isra'ila, ita ce super power a duniya, America kuma tana da wannan ƙarfin, za ta zo ta yaƙe su ita ma. Su fa komai nasu sun zauna su rubuta. Ku dinga lura, duk ƙasar da suka gani a tsaye, me yasa suka ce su lalata Pakistan? Me yasa suke fara sa Egypt a gaba? Duk ƙasar da suka gani a tsaye, to fa sai sun sa ta tare suna dole, in ma shugaban ya bi su, in ma su karya ƙarfin sojan ka, ka zama ka yi ƙasa ba ka, to sannan su ji daɗin mulki tare da kai, kana ƙarƙashin su. To shine manufarsu. Don haka sun aje wannan ne daman da drugs ɗin da komai saboda su lalata America. Shi kuma a daidai lokacin da yake da son ya ga bayan cartels ɗin nan, to su kuma sun ce ba su yadda ba. To shine dai kullum za ka dinga ganin rahoto. To da yake a mu damuwar mu daban ta Gabas ta Tsakiya, magana ce ta mu matan na namu ina ita ta sa ba mu damu da ta hudun ba, su karata can baki ne da baki kirin. Sai mun rasa labarai mai muhimmanci sannan za mu ɗosano nasu. A harkar dakta ce, sai Allah ba shi ya samu natsuwa zo ya fara aikin shi, to shi sannan sai ka gane yadda siyasa take tafiya. Allah ya sa mu dace. Nan kuma wata lokutan makirci ake kullawa a tsakanin sunna na Siriya da sunna na Lebanon. Nan mufti ne Darian ya je Damascus ya gana da malaman Sunni na Lebanon. Kuma na ji jiya an kawo rahoton har Malam Inda ya sharhi akai. Wato abin da ke faruwa shine akwai tabbas da suke da shi akan sun san Hezbollah ba ta aje makamanta ba, ba kuma za ta ajiye ba. Sun san kodin lokaci Hezbollah za ta motsa. To a daidai wannan lokacin kuma, tun da Siriya a hannunsu take, to za su yi haɗin gwiwa tsakanin musulmi na Sunni na Siriya da Sunni na Lebanon. Idan kaga suka tunzura Sunnin Lebanon, to za a yi ƙoƙarin ƙara sawa duk lokacin da Hezbollah ta motsa, za su sa mata faɗan cikin gida na menene tsakanin Sunni da Shi'a. Sannan a nan ta faru, kaga su daman Siriya sun kare ƙarfin Shi'ar cikin Siriya, ba ta da wani ƙarfi. Don haka ina ce matsalar su har yanzu nan? Ita ce Lebanon. A ɗazuma na ga wakilan Amerika sun je Lebanon ɗin sun zauna. To ƙulle-ƙullen da suke kenan. To su kuma inda babban matsala take, a Sunnin Lebanon ɗin ba wani ƙarfin makamai ne da su ba. Daman Hezbollah ce mai kare ƙasar, ba su bane. Kuma population ɗin wannan Shi'a ɗin ya fi yawa a ƙasar. To amma dole dai suka yi za su yi amfani da minority ɗin domin biyan buƙatar siyasar su, su ita Isra'ila kenan. To kuma a daidai wannan lokacin ake ƙoƙarin ƙirƙirar sababbin 'yan ta'adda, saboda da za ku ji wani rahoto jiya da aka kawo, a Amerika tana ƙirƙirar 'yan ta'adda saboda su yaƙi 'yan ta'adda. Amerika na ƙirƙirar 'yan ta'adda su zo su yaƙi 'yan ta'adda. To me yake nuna maka shine tun da yake ka taɓa jin ɗan ta'adda ya ƙirƙiri ɗan ta'adda? Wata siyasa ce kawai da ake so a musulmi ya kashe musulmi, daga baya kuma su su zo su kashe ɗayan musulmin. In suka ɗaya ta ci nasara akan ɗaya, to ɗayan ma ba ƙyale ta za su yi ba. Shine manufarsu. Za dama dole za su yi amfani da wani da hannun hagu su yaƙi dama, sannan kuma wani hannu da kaban da kwanu ya zo ya yaƙi shi ma damar. Shine siyasar su. To su kuma Hezbollah kallon su kawai suke yi, lokaci ne bai ƙara su ba, saboda har yanzu sun karye ƙarfin, suna ganin sun karye ƙarfin Hezbollah ta sama, gwamnatin Lebanon tana hannunsu, amma har yanzu suna shakkar tunkarin Hezbollah gaba da gaba. Ga sanan har sun shiga, sun ɗauki bulldozer da motoci jiya sun shiga Lebanon, amma iyakarsu wannan bodar da ɗan ƙauyukan da ke baki, sun kasa kutsa kai kudancin Lebanon ɗin yadda suke so har yanzu. Ma'ana har yanzu sun tabbatar Hezbollah akwai ƙarfi fa a hannunta. Sun san duk wannan abin shiru ta yi musu. To Ubangiji Allah ya bada nasara da sa'a. Duk dai wannan da yana cikin shirye-shiryen da ake na yaƙi ne. Kowane hannun shiryawa ake, illa iyaka hannun da yake da adalci ƙarshe shine mai nasara in Allah ya yarda, shine hannun Iran, hannun Hezbollah da su 'yan Huti. Allah ya ba mu nasara da sa'a.
Sharrin da suke kulla wa musulunci kuma Allah da zai kare a kansu. Za su tafi ne tare da waɗannan gurɓatattun musulman da suke ɗaura rawani da sunan su musulmai na gari ne, alhalin babu komai a zuciyarsu sai zalunci su ma da kafirci da munafurci. Allah ya ruguza su tare. Ga hotunan sojojin da suka mutu jiya a Beit Harun na Gaza, waɗanda suka ga damar nunawa. Ina jin masu sauƙin gata ne. Ha jama'a, kun ga abin dariya, kun ga abin dariya. Kun ga wanda aka karrama a matsayin mai son zaman lafiya, an ba shi Nobel Prize. Jaraba wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai wannan mutum biyun da kansu idan shedan ya gani sara musu yake yi, domin aikin da yake ba su wanda suke kirkira ya wuce nashi, ɗorawa suke yi. An taɓa ba mu labari an ce akwai wata 'yar fim ɗin Hausa, Allah ya jikanta, a Aisha ɗan Kano. Idan darakta ya fara shirya, da ya fara za ta ɗaga mai hannu ta ce ya isa, domin ka ƙyale ta ta faɗa abin da wanda kai ba daraktan baka iya kirkira, babu shi a kwakwalwarka, kai ƙwaƙwalwa bata kawo maka ba. Allah ya ji gan Rabi ɗan Ibro, an ce shi ma haka yake. To haka Netanyahu da Trump suke. Idan shaidan ya ba su umarni, ai kafin ma ya kai ƙarshe suke ce mai ya isa masta, domin za su yi abin da ya fi wanda zai gaya musu. A wannan su ne jarabar duniya, wannan guda biyu, Hamana da Fir'auna. Kai, wannan sun fana fana da Fir'auna. Allah ya rufa mana asiri kawai. Allah ba mu zaman lafiyan gasken, Allah zai kawo mana shi. Kuma wani sabon makirci ne ake kullawa, wai Trump ba shi da bai bawa Netanyahu, kamar bai ba shi umarni ba, baya da hannu, baya so su kashe Sayyid Khamenei. A kuma su biyun ma duka, da Trump da Netanyahu, sun yi alkawari akan sun canja manufarsu akan canja siyasar Iran da kuma maganar a shahantar da Khamenei. To Mr. Trump da Mr. Netanyahu, mu muna ba ku amsa 'yan Nurul Haq, ba members ɗinmu ba, wasu ma da yawa da suke cikin gari sun daɗe da gane makircin ku. Na ɗaya dai kun kasa ne. Sun yi amfani da bunker buster da kansu suka faɗa tsakanin 8 da 12 wurin kai hari ma Sayyid Khamenei a harin da suka kai ɗin nan da ranar 13 da June da suka kai, da ina jin ko bayan kwana 3 ne. Amma ba su kawai abin da ya fi ɗaga musu hankali shine sai suka ga ya sa hannu washe gari, sai bayan kwana 3 suka ƙara kai wannan harin, sai suka sakankance akan cewa sun yi eliminating ɗin shi ne, Iran ɗin ce ta ki faɗa. Suna nan su ƙarya su ce mutu duk dai su samu wani rahoto sakamaimai su ji yana nan ko baya nan, in yana nan su ji location. Kawai ba su tashi ganin Sayyid Khamenei ba, kawai sai suka ji shi ya yi addressing a talabijin na cin nasara bayan wannan 12. Abun ya dake su ranar wuni suka yi suka kwana suna surutu tsakanin gwamnatin Trump da ta Netanyahu. To ana nan kuma a suka wannan agent din nasu da suka saka gaba ɗaya shi ma sai ga Iran tana ta kakkama. Yanzu maganar da na gani ɗazu, sun kori, BBC ce ta buga, sun kori 'yan gudun hijirar wanda suke zama ba bisa ka'ida ba na Afghanistan kawai 45,000. Ana magana sun kama agent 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 a cikin Iran, ana magana sama da 300,000, sama da wasu suna cewa 300,000, suna cewa 100,000, haka dai lambobin waɗanda kawai aka kama da hannu da baƙin haure da 'yan Iran ɗin. Kuna kallon bidiyon da aka saka kyamara har a jikin bishiya don masifa da bala'i na ƙasar wani ba naka ba. Don haka duk wani kulli da suka yi shekara da shekaru, kar ku ɗauka wannan tanadin na ƙananan shekarun nan ne, a'a, na tintini, saboda ai kun san kowane shugaba ya zo Amerika burin shi ya za su yi da Iran. Don haka kawai ɗorawa ake yi, wannan yayi, wannan ya ɗora, kullum duk wata katanga shirya wa Iran suke. Sai gashi da kansu Allah ya kai su da kansu wannan harin na 13 sanadiyar jinin waɗannan shahidan guda shida da suka kashe na Iran, waɗannan jagororin. Wallahi Allah ya ba Iran nasara. Abinda kuma shine dama yake damunta, saboda sun yi hiding ɗin yaransu a cikin Iran ɗin, sun haɗa kai da 'yan Iran ɗin. Shine abin da Iran take yi kullum, ba ji ba gani, neman 'yan ta'addan nan. Sai suka ɗauke mata hankali da turo mata daga bakin boda, tana ta artabu da su a boda, ashe ɗauke mata hankali suke, 'yan ta'addan gasken suna cikin ƙasar. To a sanadiyar wannan abin har da suka kai mata, Iran ta tuge abin da suka yi na shekara da shekaru, wasu su ce shekara 10, wasu su ce shekara 15 suna wannan tanadin. To Iran ɗin ta farke shi. To don haka ta ya za su lalata siyasa a Iran ta ina?
Daman ta cikin gidan ita ce hope ɗinsu. Da haka shine yanzu suka ce sun cire wannan ajandar, kuma ƙarya suke, ƙarfin su tafi. Kashe Said gagarar su yayi, mata siyasa cikin gidan Iran ita ma na security ɗinta, internal security ɗinta gagarar su yayi, duka Allah ya lalata. To sai menene? Sai ta sama. To yanzu shine aka je zaman tattaunawa ta saman, kuma an gwada, an gwada, babu nasara. To yanzu taɗuwa ne aka je gurin za a tafi a gana da babban masta ɗin a ga menene makomar, ya za a yi wa Iran ɗin nan ne. To shine aka fito da wannan na ba magana ta uku kuma shine muftin Iran da ya bada fatawar akan cewa a duk inda aka ga Trump da Netanyahu jinin su ya halatta. To kun san matsorata ne su, ba su da dakewa. Yanzu su ne suka ce a kashe mutum wani jagora, zai ci gaba da harkar shi, ya dawo ya miƙa wa Allah rayuwar shi, amma su ba su iya jimri ba. Kawai duk abin da suke suna yaƙi ne don su rayu. A ta ɓangaren shi kuma musulmai suna yaƙi ne don a yi nasara ko a mutum. In an mutu an yi shahada, in an yi mutu an yi shahada, an samu nasara. In kuma an kayar da kafiri, nan ma nasara ce. To shi isa faɗin yake da bambanci. Su kuma duk wannan abin su suke sai rayu ta ƙarfi da yaji, kuma su rayun a su ji daɗi, kar su rayuwar wahala. Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum. Nan kuma wata wuta ce ta ɓarke a telecoms data center na Cairo, Egypt. An samu mutum 22 da suka ji rauni, kuma abin wutar ta samu ne tsakanin wai network na intanet. Allah na tuba. Abin da ke faruwa shine, magana gaskiya, an daɗe dama time to time suna kaiwa Cairo irin wannan hare-haren. To inda illa suka yi Laraba wannan da tun farko suka ba wa Isra'ila da Amerika guri a ƙasarsu sosai, sun san harkan tsaron su da wasu abubuwa sun sake. To a daidai wannan lokacin, magana gaskiya, Sisi bai tafi gaba ɗaya ba, bai miƙa wuya duka ba, kuma ba zai yi miƙa ɗin ba, ba wai don ra'ayin shi ba, a'a, nasu ne saboda gwamnatin ƙasar su. Na ɗaya, kamar yadda na faɗa, shi ba sarki ba ne, ba shi da veto power a ƙasar, ma'ana ba shi da ƙarfin da zai iya zartar da abu da cabinet ɗin shi zalla, zai iya kama rikicin cikin gida ba na wasa ba. Kuma ana zargin mafi yawa ma sojojin cikin ƙasar mara military ɗin shi, sojin ƙarfin sojin ƙasar Cairo ɗin ba ta tare da abin da su Netanyahu suke yi, ba sa tare da Yahuda wannan, suna tare da 'yan Palestine. Ana kawo wannan yawan zargin, shi yasa shi kan shi Netanyahu yake ta faɗa akan akwai hannun Egypt mai ƙarfi a taimakawa Hamas. Akwai tunnel tunnel da ake tunani duka daga Gaza yana fita zuwa Masar. Akwai taimakon da tsakanin mutanen Masar da Gaza. To don haka yana ɗaya daga cikin dalilin da sun ƙi yadda Yahudawa da Masar. Kullum ku duk mutane da yawa ba sa lura da maganar Netanyahu. Shi duk abin da kuka ji ya faɗa bai yi ba, Allah ne ya lalata. Amma ba shi da izza ta mai yawa, izza ba ta son ya dinga ɓoye abu yawa, yana ganin su masu ƙarfi ne, komai ya faɗa daidai ne. Ba shi da wannan abin nasu na a dinga rufe shi ana sayawa, su koya mishi suke yi ma wani abin sai sun ya zo ya fasa. Ba sa jin daɗin irin abin. Su suna ganin siyasar su ta faɗi yanzu, ba ƙarfi ne da su, duniya ta zama social, kowa yana ganin abin da suke yi, to su dinga rufewa, shi kuma sai dinga buɗewa. To shine magana. Sannan kuma abu na biyu shine Sisi, wallahi ina ma a ce ni ina da wani ƙarfi a ƙasar ka da na baka shawara. Wallahi ko za ka mutu sai sun ci ƙasar ka ƙare, ko sujada kake musu, ko sujada suke musu. Tunda Masar a kaso uku an ce kaso ɗaya Masar za su tana cikin Greater Isra'ila. Wallahi suka samu dama sai sun barar da kai, wallahi ba su tafi da shi ba. Shine gaskiyar zance. Ko zai mutu da yi musu biyayya, Sinai tasu ce. Su kuma 'yan ɗan Masar ko su 100 suka rage sai sun yaƙi saboda Sinai ɗin nan. Su ma 'yan bala'i ne 'yan Masar ɗin ai. Dan dai kawai mutane an ba a ji ɗuriyar su ba ne, ba a ji tarihin su ba, 'yan bala'i ne su ma. Can suke musu Holy Land. Yadda Netanyahu yake cewa Isra'ila Holy Land, su ma haka suke cewa Masar Holy Land. Su gani suke duk wani Balarabe a duniya bayan su ne. Wannan Sinai ɗin suna ganin ta kamar ita ma ƙaramar bauta suke mata. Haka 'yan Masar ɗin nan suke su ma. Don haka ba yadda za a yi Masar ta miƙa wa Greater Isra'ila Sinai, wallahi sai an sha jini. In Jordan za ta miƙa, Lebanon za ta miƙa, Syria, duka za su miƙa daɗin rai. Kai, ya yake da suna, Bin Salman zai miƙa Madina, duka sun gama ajanda. Amma Masar ɗin nan, ku rubuta ku ajiye, akwai aro a kanta. Wallahi shi shugaban ƙasan dan ra'ayin shi zai iya miƙawa, Amma wallahi jagororin ƙasar sauran da bamban da sauran siyasar ƙasar da ma gwamnatin shi kanshi cikin sisin mutanen da suke gwamnatin shi, wallahi bai isa ba, isa shi ma bata isa ba. Sai dai ai ta faɗan cikin gida, ai ta kashe mutane, amma ba su miƙa wannan sanai ɗin yadda za su karɓi sauran ƙasashe ba. Wannan shine da haka shine ake kai musu duk wani guri da aka samu location mai kyau na sai a ƙoƙari a kai musu harin ta'addanci su ma. Allah ya rufa asiri.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga wakilan shaiɗan fa na ban ƙasa nan. Za a yi meeting na awa 3 zuwa 5 tsakanin Trump da Netanyahu. A ga wakilan shaiɗan na ban ƙasa. Allah ya warware ƙullun su. Domin ku sani, duka wannan awa 3 zuwa 5 ɗin da za a yi meeting ba alkhairi ko ɗaya, sai sharri. Duk abin da za a ƙulla sharri ne a ciki, babu alkhairi. Shaiɗan ne tsamo tsamo, shaiɗan ne na ukun su wanda shi yake ba su umarni. Duk abin da za a ƙulla sharri ne ga ita kanta American, ga mu da kowa ma sharri ne daga duniya. A zama ne wannan meeting ne za a yi na ƙulla wa makomar sharrin duniya. To Allah ya wargaza shi. Allah kafin masa aiwatar da shi, Allah ka lalata shi, don wannan haɗuwa masifa ce ga duk wani adali wanda yake da adamtaka na duniya. Jama'a, assalamu alaikum. Wato jama'a, ita siyasa America, shugaba sunan shi shugaba ne kawai, naɗa shi ake. A Trump kowa ya sani, bai ɓoye ba, tun yana kamfen ya faɗa akan cewa har ma cayi ran da ya shiga ofis, ranar yaƙin Ukraine da Rasha zai tsaya, ran da ya shiga ofis zai yi maganin shi. Ya sani Zelensky ba irin kukan da bai yi ba akan kar a bari Trump ya zo kan kujera saboda zai daina ba su makamai da makamantansu, kuma ya zo ya fara aiwatarwa. Amma ina, wannan zai nuna maka wasu ne daban suke juya American. Shugaban ɗori ne kawai, ɗora shi ake, suna ne naka, ka sa coat ka fito ka ce kaza, ka ce kaza. Yanzu gashi nan a America ta yi confirm na ci gaba da kai wa Ukraine makamai, ta yaƙi Rasha, a daidai lokacin da ita ma Rasha ta yi alkawari akan cewa dukkanin wata ƙasa da take ƙoƙarin taimakawa Ukraine da ƙarfin soji, to ta zama tana cikin abokan gabarta kenan, ma'ana ita ma tana cikin waɗanda za ta hara. To me yake nuna maka? Nan gaba yaƙi zai koma tsakanin Rasha da Amerika. Amma tabbas har ga Allah Trump ya so yanke alaƙar Amerika da Ukraine, abin ya fi ƙarfin shi. Ba komai ba saboda waɗannan dai mutanen da ake gaya muku masu sarrafa komai a Amerika ɓoye, to su ne wanda hatta wannan zaman da Netanyahu ya yi na talabijin shine ake nunawa, daga baya za a je a zauna da su ne, su ne masu sarrafa komai a wannan duniyar. To Allah ya tsine musu, Allah ya ka ƙarshen su.